Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil khalqi ajma'in. Nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu ganinmu da bibiyanmu da sauraronmu ta cikin wannan shiri na addini da rayuwa, yau za mu tashi darasi na 73 wanda za mu tattauna a kan abin da ya shafi hukunce-hukuncen layya addinin Musulunci. Hukunce-hukuncen layya a addinin Musulunci. Hukunce-hukuncen layya a addinin Musulunci. Domin yau muna 1 ga watan wato Zilhijja, wanda waɗannan kwanaki guda 10 su ne kwanakin da komai na alheri ya tattara a cikinsu, kuma su ne kwanaki masu daraja, wanda a makon da ya gabata mun yi bayani akan cewa sahabbai suna mai da hankali akan goman farko na watan Zilhijja wajen ƙara ibada da dagewa da ƙara yawan aikin alheri da ninninka aikin alheri da ruɓanya aikin alheri. Sannan kuma muka ce da goman farko na watan Almuharram shi ma sukan yi amfani da shi wajen ninninka aikin alheri da yawaita aikin alheri da faɗaɗa aikin alheri da ninninka shi da ruɓanya shi. Hakanan kuma goman ƙarshe na watan Ramadan shi ma akan yi amfani da shi wajen ninninka aikin alheri da ruɓanya shi da yawaita shi da kuma inganta shi da kuma yinsa da ikhlasi akan koyawa Annabi alaihi salatu wassalam. Waɗannan kwanaki guda 10 a cikinsu akwai kwanakin hajji guda uku, su ne ranar 8 ga watan Zilhijja wanda ake kiranta Yawmut Tarwiya, ranar da alhazai suke tafiya Mina. Sai Yawmul Arafa, shine ranar Arfa, ranar 8 ga wata ko kuma 8 ga wata ko 9 ga wata, sai kuma Yawmul Hajjil Akbar ranar 10 ga wata. Wato da 8 ga wata da 9 ga wata da 10 ga wata su ne kwanaki uku daga ciki masu mahimmanci a cikin kwanakin wato aikin haji, kuma kwanaki ukun suna cikin waɗannan kwanaki guda 10 waɗanda wasu malaman tafsiri sun tafi akan da Allah ya ce wa layalin ashir, cewa waɗannan kwanaki ne guda 10 na farkon watan Zilhijja. To abinda hukunce-hukuncen suna da yawa a cikin wannan. Daga ciki dai akwai mun karanta a hadisin baya cewa babu wasu kwanaki da Allah yake so a riɓanya a yawaita aikin alheri a cikinsu kamar kwanaki 10 na farkon watan wato Zilhijja. Babu wasu kwanaki da Allah yake son a riɓanya, a ninka, a yawaita aikin alheri da aikin arziki kama a cikin waɗannan wato kwanaki guda 10 na farkon watan wato Zilhijja. To mun yi bayani akan irin ayyukan da ya kamata a riɓanya, wanda har mun kawo wasu ayyuka guda 136 waɗanda malamai suka yi bayani a baya. Sannan kuma a yau za mu tattauna ne akan wata mas'ala mai mahimmanci da take faruwa ranar 10 ga wata, shine hukunce-hukuncen layya da abubuwan da mas'alolin da suka shafi maganar layya. Duka-duka za mu tattauna ne akan mas'aloli guda 20. Mas'aloli guda 20 za mu tattauna a kai dangane ga abin da ya shafi wato hukunce-hukuncen layya. Mas'ala ta farko shine me tarihin fara layya, kuma wane ne ya fara yin layya har aka zamo ta zama a cikin musulunci. Sannan na biyu, me hujjar yin layya? Idan kana son kai layya, to da wace hujja ka dogara? Me hujjarka da ka dogara da ita wajen yin layya? Sannan abu na uku, menene hukunci kuma na shari'a dangane ga yin layya? Shin wajibi ce ko mustahabbi ce ko kuma ma wato halal ce? Sannan matsala ta huɗu, abin da ake layya da shi, da me ake yin layya, da me da me da me ake layya da su, wanda in ba a yi layya da su ba ko an yi layya da wani abin da ba su ba, wato jinsin abin da ake layya da shi. Sannan matsala ta biyar, wato shekarun da suka isa a yi layya da su. Idan mun faɗi jinsin abin da ake layya da shi, kuma za mu ji cewa da wane shekaru in sun kai wane shekaru, kamar misali raƙuma, Daga shekara nawa ake fara layya? In aka yi layya da raƙumin da bai kai wannan shekarun ba, layyar ba ta yi ba. Da wani irin sa ko saniya in ya kai shekara nawa ake layya, ta yadda idan bai kai wannan shekarun ba, in ma an yi layya da shi ba ta yi ba. Sannan kuma ɗan akuya da akuya, wato ya ake yin su kuma layya da su, sun kai shekara nawa ake layya, wanda in ba su kai wannan adadin wato abin da aka yanke ba, haka nan rago. To za mu ji wannan shine matsala ta biyar. Matsala ta shida, akwai wasu aibuka abin da za ka yanka ɗin ba kawai za ka je kasuwa ne kawai ka siyo abin da ka ga dama ka yanka shi ba, a'a, akwai bayan an magana shekaru kuma an yi magana akan cewa akwai wasu aibubbuka da suke shafan dabbobin da za a yanka, waɗanda wanda zai yanka sai ya kiyaye waɗannan aibuka domin kada a je a yi layyar da bata yi ba. To za mu ji waɗannan aibubbuka da shari'a ta kawo da ma waɗanda bata kawo ba, wanda malamai suka yi ƙiyasi akan wanda shari'a ta kawo. Sannan matsala ta bakwai, abin da ake so ga dabbar da za a yanka. Ita dabbar da ake so a yanka cikakkiya da irin siffofinta da kamanninta, za mu ji ta. Sannan matsala ta takwas, shin yawan nama ake dubawa ko zaƙin nama a wajen layya? Idan yawan nama ake dubawa, to da wanne ya kamata a fara? Idan kuma zaƙin nama ake so, to wanne ne ya fi? Sannan matsala ta tara, cewa lokacin da ake yin yankan, a wane lokaci ake yanka dabbobin da za a yi layya da su. Sannan matsala ta 10 shine hukuncin naman bayan an yanka, ya za a yi da naman, wanda ƙarƙashin wannan za mu ji wato matsaloli da yawa. Sannan sai kuma tambayoyin guda 10 shine, shin maimakon a yi layya za a iya yin sadaka da kuɗin? Sannan matsala ta biyu, za ka iya cin bashi kai layya? Sannan matsala ta uku, idan dabba ta layya ta ɓata, bayan ka siyo dabba za ka yi layya da ita sai ta ɓata, to ya za ka yi? Sannan idan an sace kuma, ka siyo dabba za ka yi layya sai aka sace, to ya za ka yi da hukunci tunda an sace? Sannan kuma sai maganan yanke farce da aske gashi ga wanda zai yi layya. Sai ko matsala ta ɗaukan naman daga wani gari zuwa wani gari, shin za a iya ɗaukan naman layya daga wani gari a kai shi wani gari ko kuma a yanka a wani gari? Sai kuma shin ana iya biyan mahauci daga nama ko wani ɓangare na dabbar a biya shi kuɗin aikinsa? Shin za a iya siyar da wani abu daga cikin wannan dabba? Sannan idan wato mutum ya siyo dabba wacce ta cika sharaɗin yin layya, sai kuma ta samu matsala, kamar sai ta karye ko sai ta ido ɗaya ko sai ta rame, ya siyo ƙoshashiya sai ta rame, ko kuma aka sace. To duk waɗannan matsalolin za mu ji su da izinin Allah a cikin wannan wato shiri namu na addini da rayuwa, hukunce-hukuncen layya. Matsala ta farko shine matsalar tarihin shi wannan udhiya da ake cewa da Larabci, ko idhiya ko udhiya ko dahiyya, wanda yana nufin dabbar da ake yankawa ranar 10 ga wata domin neman kusanci ga Allah da kuma raya sunna Annabi Ibrahim da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wannan layya ana yin ta ne ranar 10 ga watan Zulhijja, kwanaki 4 take da shi, amma takan fara babbar ranar shine ranar 10 ga watan Zulhijja. In mutum bai samu dama ba sai ya yi a 11 ko a 12 ko a 13. Idan ayyamu tashriqi suka wuce, to kwanakin layya ya riga ya wuce. To sannan tarihin layya fara ne daga wani mafarki da Annabi Ibrahim alayhi salatu wassalam ya yi, wanda a cikin mafarkin Allah ta'ala ya umarce shi da ya yanka ɗansa Annabi Ismail. To kuma ba dama ba so ake a yanka shi ba, jarraba shi ake so a yi, a gwada shi, a ga cewa zai iya fifita son Allah da son dokokin Allah da umarninsa da haninsa a kan ɗan da yake so, ɗan da aka bashi guda ɗaya, ɗan lele, ɗan gaban goshi, kuma ɗan fari. To zai iya fifita son Allah da bin umarnin Allah a kan ɗan ko kuwa? To da haka ya ce, ya bunayya inni ara fil manami anni azbahuka fanzur ma za tara. Qala ya abati fa'al ma tu'mar satajiduni insha Allahu minas sabirin. Yace ya kai ɗana, haƙiƙa na yi mafarki, kuma a mafarkin na gani ina yanka ka, ya kake ganin za a yi? Yace ya baba, ka yi abin da aka saka, insha Allahu za ka same ni cikin masu haƙuri. Wato za ka same ni cikin masu haƙuri, wanda za su yi haƙuri da hukuncin Allah, za su bi doka Allah, kuma za su yi abin da Allah ta'ala wato yake so a yi. To kaga ɗa mai biyayya kenan, ɗa mai ladabi, an umarce shi da ya bi Kuma ya yi biyayya. To wannan shine wato mas'ala ta farko, cewa wannan abu ya fara ne da kan Annabi Ibrahim, kuma Annabi Ibrahim asali ya yi biyayya ne ga umarnin Allah subhanahu wata'ala, wanda kuma falamma aslama wa tallahu lil jabin, bayan sun miƙa wuya ya wato kwantar da shi akan goshinsa, wa nadainahu an ya Ibrahim. Allah ya ce sai muka kira shi, ya kai Ibrahim, qad saddaqatar ru'ya inna kadhalika najzil muhsinin. Ka gasgata mafarki, haka muke sakawa masu kyautatawa. To dama bayan kan Allah sai Allah ya ce wa fadainahu bi dhibhin azim, sai muka fanshe shi da abin yanka mai girma. To wannan shine ya zama ranar da ake yanka wannan wato rago ko kuma abin da shari'a ta amince a layya da shi. To yanzu mun ji tarihin layya, wanda shine mas'ala ta farko. Mas'ala ta biyu, to me hujjar yin layya bayan mun ji tarihinta? To littafin Allah ya tabbatar da layya, inda Allah ya ce fasalli li rabbika wanhar. Cikin fassarori da aka ma wannan aya guda tara, akwai kai yanka ga Allah, shine wato yanka na layya da kuma yanka na hadaya. Sannan kuma a sunna Annabi alaihi salatu wasalam ya yi layya, kuma ya yi umarni da a yi layya, da yake cewa wato a hadisi da dama, daga cikin hadisan akwai hadisin da yake cewa wanda yake da abin yin layya, yana da halin yin layya, ya ƙi yayi, to kada ya kusanto masallacinmu, da sauran hadisai da suka yi magana akan wannan. So dai akwai sunna aikace, Annabi yayi, sahabbai sun yi da izinin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Sannan kuma malamai sun yi ijma'i akan cewa layya tana cikin wato abin da musulunci ya karɓa. To dama in aka ce ka kawo hujja, ka kawo waɗannan abubuwan guda uku, ka kawo ayar Qur'ani, ka kawo hadisi, ka kawo haɗuwar kan malamai, to ka gama kawo hujja. Duk wata hujja bata kai ƙarfin waɗannan hujjojin guda uku ba. To sannan sai kuma dangane ga to tunda ya tabbata a cikin littafin Allah da sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam akwai layya, shin wajibi ne a yi layyan ko ba wajibi ba ne, ko mustahabbi ne? To anan ne malamai suka kasu kashi biyu, kowa da nasa hujjojin. Akan masu cewa layya wajibi ne sun kafa kusan hujjoji guda biyar. Daga ciki akwai wannan hadisi da muka karanto cewa in dai kana da hali, kana da iko, to wajibi ne ka ware kuɗi ka sai rago ko kuma abin da Allah ya sauwaƙe cikin abubuwan da aka yi da layya da su ka yanka. Ko kuma malamai kashi na biyu, wanda su ne kuma sahabbai suka fi yawa a ciki, shine yin layya mustahabbi ne. To bambanci tsakanin a ce wannan abin wajibi ne ko a ce mustahabbi ne? Abin da ake kira wajibi shine ma amara bihi shari'u ala wajhil ilzam, abin da shari'a ta ce a yi shi dole. Wal wajib yuthabu fa'iluhu imtisalan wa yastahiqu li'iqaba tarikuhu. Wato shi wajibi shine abin da in ka yi shi yadda shari'a ta ce za ka samu lada kuma ka sauke nauyi. In ko baka yi ba, to ka zama abin zargi kuma ka cancanci a yi maka azaba. In Allah ya yafe maka kuma rahamarsa ce, dama ya saba yafe wa mutane masu laifuffuka. To sannan kuma wanda suka ce mustahabbi ne, su kuma suka ce abin da ake kira mustahabbi ma amara bihi shari'u la ala wajhil ilzam, abin da shari'a ta umarni a yi amma ba dole ba. Wal mustahabbu yuthabu fa'iluhu imtisalan wala yu'aqabu tarikuhu. Shi ko mustahabbi in kayi zaka samu lada, amma idan baka yi ba baka da alhakin komai. Wannan shine bambanci tsakanin wajibi da mustahabbi. Kenan malaman da suka ce wajibi ne sun fi ƙarfafa abin cewa lalle a daure a layyan ana da hali, wajibi ne mai hali in bai yi layya ba ya zama abin zargi, ya zama abin tir, ya zama abin Allah wadai, tunda Allah ya bashi arziki ya kasa yanka rago sau ɗaya a shekara. Wanda kuma suka ce mustahabbi ne suna nufin in kayi za ka samu lada, in ka ce ba za ka yi ba kuma ba wanda zai ce maka ka aikata laifi, sai dai ka bar garaɓasa, ka bar lada. To sai matsala ta huɗu, abin da ake layya da shi. Da me ake layya? Bahimatul an'am. Abin da ake kira bahimatul an'am su ne dabbobin ni'ima, dabbobin nan da ake mai da su abincin yau da gobe, su ne raƙumi da raƙuma, sa da saniya, akuya da ɗan akuya, ko kuma a ce bunsuru ko taure, sai kuma rago da tunkiya. Waɗannan su ne jinsi guda huɗu masu nau'i takwas waɗanda ake yin layya da su. Da haka layya ba ta fita daga nan. Mutum ba zai je isiyo barewa ko ya siyo zakara ko kuma ya je ya siyo gada ko ya je ya siyo ɓauna ko wani abin da baya cikin wannan ya ce zai layya da shi ba. In ma ana ci sai dai ka ci kawai a matsayin ka ci naman balangu, amma ba layya ba. Layya sai ta zama a cikin waɗannan jinsin, don a nan ne Annabi alaihi salatu wasalam ya kuma a nan sahabbai suka kuma a nan malamai suka haɗu.
Masu kawo zakara da waye, waɗannan dai dan dai a wasa ƙwaƙwalwa ne. Sannan na biyar, shin ana lura da wasu shekaru a cikin waɗannan dabbobin da muka lissafa, raƙumi da raƙuma, sa da saniya, akuya da ɗan akuya ko da taure ko da ɗan bunsuru ko kuma da rago da tunkiya, waɗannan su ne ake layya da su. To shin akwai wasu shekaru da shari'a ta sa sai sun kai wannan shekarun za a yi layya da su? Eh, ƙwarai. Raƙumi sai ya gama shekara 5 ya shiga ta shida, ko mace ce ko namiji ake layya da shi. Wanda ya je siyo raƙuminsa ɗan shekara 2 ko siyo raƙuminsa ɗan shekara 3 ko ɗan shekara 4 ko ɗan shekara 5 ɗin ne ma, in bai zo ƙarshen ta ba, a farkon shekara 5 ɗin yake, ma'ana ya gama uku ya shiga, ko ya shiga gama huɗu ya shiga biyar, to bai isa layya ba sai ya gama biyar ya ɗan shiga shida ko da kwana ɗaya ne, ko ya gama biyar cif cif ya shiga shida kaɗan, to shine ya isa layya. Wanda ya yi layya da ƙasa da haka, to kawai nama ya ci, amma ba layya ba ne, saboda bai yi la'akari da shekarun da aka sanya cewa kuma in bai kai wannan shekarun ba, ba a ƙirga shi a cikin abin da ya isa a yi layya da shi. To kun ga ashe kenan raƙuma su sai an duba, ba kawai za ka siyo raƙumi ba, sai ka tambayi shekarun raƙumin. Eh, shekarar raƙumi nawa? In an ce maka ya shekara 6, ya 5 ya shiga ta shida, to ka siyo shi, shine za ka yi layya da shi. Shi kuma sa da saniya, sai wanda ya gama shekara 2 ya shiga ta uku, wato ɗan shekara 3 kenan ake buƙata saniya, ko da bai gama ukun ba, yana dai cikin ta ukun, to shine sa sai ka nemi ɗan shekara 3 zuwa sama. Haka saniya sai ka nemi 'yar shekara, wato wacce ta gama biyu ta shiga uku zuwa sama. In kai ƙasa da haka, to kawai baka cika shekarun da ake buƙata a sa da saniya a layya da su ba. Sannan sai kuma ɗan taure ko bunsuru ko akuya da ɗan akuya, su kuma sai ya gama shekara 1 ya shiga ta biyu, wato sai ya haura wata 12 zuwa wata 13, to shikenan zuwa sama. To daga nan taure ko akuya sun isa a layya da su. Kenan in bai kai shekara 1 ba, ba za a yi, kamar wata 8 ko wata 10 ko wata 11 ko da wata 12 ne, in bai haura da kwana 1 ko 2 ya shiga ta uku ba, to shi ma malamai sun ce ba za a yi layya da shi ba. Shi kuma rago shine aka yi sassauci. Shi rago yakan fara ma daga wata 6 za ka iya yin layya da aka shi rago. In ka ga mutum da ɗan ƙaramin rago ko ƴar ƙaramar akuya, tunkiya, to wannan ba matsala, saboda ita an sassauta cewa daga wata 6 ma take ƙosawa lokacin da za a iya yin wato layya da shi. Kenan muna iya cewa dangane ga shekaru, ana duba sa da saniya daga shekara 2 ya shiga ta uku, shi kuma raƙumi da raƙuma daga shekara 5 ya shiga ta shida, shi kuma ɗan akuya daga shekara 1 ya shiga ta biyu, shi kuma rago daga wata 6 zuwa sama, haka tunkiya daga wata 6 zuwa sama, to duk za a yi layya da su, wanda shine mas'ala ta wato biyar. Mas'ala ta shida, shin akwai wani aibi da ake so a kiyaye waɗanda ba a son in za a yi layya a samu wannan dabbar da za a yanka da wannan aibin? Eh, akwai su kuwa. Waɗannan aibuka nassi ya zo da guda huɗu, kuma malamai sun ƙiyasta ragowar da nassi bai kawo ba. Domin dama amfanin ƙiyasi jali shine in an faɗi abu kuma sai a duba daidai da shi ko sama da shi ko ƙasa da shi ko kwatankwacinsa ko abin da ya kama da shi. Abubuwan da Annabi alaihi salatu wasallam ya nassanta guda huɗu ne. Ba a yin layya da ramammiya, ƙeƙashashiya wacce ba ta da kitse, ba ta da rama. Ka je ka nemo ragonka wani ɗan shinge-shinge, wani ɗan fille-fille, wani ramamme, wani tsukakke, wani kawai kana ganin ga ƙashi nan a waje, ka ce za ka yi layya da shi, sai dai ka ci nama. So da haka ba a layya da abu sai ya zama ƙosashe. A nan ne kuma suke yin ha'inci, tunda an ce kai ya zama ramamme, sai su je su samu ruwan ɗan wake ko wani abu dai kan faɗa ma wani ya je, abubuwan da ake har haɗawa a je a ɗura wa dabba, kaga ta yi ɓulɓul, sai ka siyo ta ka zo gida ta ɓarke da zawayi. Dama cika mata ciki aka yi naman ya tattaso. Ko a je a yi musu wasu allura shaka fashe, ana yin alluran shaka fashe ma rago, kaga ya zama tiƙeƙe mala, a kewaye shi ana ta oh ana santi, sai kuma ka zo gida sai kaga ya rame, saboda alluran shaka fashe aka yi masa, ko an ɗirka masa wasu sinadarai, nan da nan ya zama home da shi, amma ko ba naman gaskiya ba ne. Akwai ƙwararrun da in suka lallatsa wasu gurare suka ga ya taso, suka latsa suka ga ya taso, to sun san wannan raƙumin an masa ɗura ko an masa shaka fashe ko an masa allurar sinadarin wato ƙara kumburi, kumburi ne ba ƙiba ba ce. To wannan maha'inta, waɗanda dama maha'inta ‘yan wuta ne, al-gishu wal khadi'atu fin nari, to waɗannan su ne suke yin wannan ha'incin. To da haka ka kula da ramammiya in za ka tafi siyo, kan kuma an ce ramammiya, kai ka je ka siyo ƙosasshiya, kai baka san meye ƙoshi ba, baka san menene kumburi ba, baka san menene ɗura ba. So ka nemi ƙwararre in za ka tafi siyo ragon layya, don kaka je a buga maka Wacce take kumburarriya, wacce take kuma ba ƙosasshiya ba. Sannan na biyu, ba a yi da mara lafiya. Ga rashin lafiyanta tana tafiya tana tasgaɗewa ko za ta faɗi saboda ciwo ya ci ta. To wannan mara lafiyan ba a yin layya da mara lafiya. So in za ka yi layya, ka nemi mai lafiya wacce ba mara lafiya ba. Sannan na uku, ba a yi da gurguwa. Kada mutum ya je ya nemo gurguwa. Gurguwa ka to kagan an ce gurguwa, to ina ga mai ido ɗaya, ina kai ga wacce ba kafafuwan ma gaba ɗaya ko ba wasu kafafuwan, tana tafiya tana tasgaɗawa, tasgaɗawa da ya fito fili ƙarara an san gurguwa ce, to wannan illa ce. To ina ga kuma wacce ba kafan ma gaba ɗaya. Sannan kuma ana kula da kada a yi da ramammiya, kada a yi da wani lafiya, kada a yi da gurguwa, kuma kada a yi da mai ido ɗaya. To ina ga kuma wacce ba ta da idon gaba ɗaya. To kaga wannan shine ƙiyasi aulawi. Annabi alaihi salatu wassalam ya ce kada a yi da mai ido ɗaya, to min babi aula kada a yi da makauniya. Ya ce kada a yi da gurguwa, min babi aula kada a yi da wacce ba ta da ƙafa. Shi da ƙiyasul aulawi da ƙiyasul musawi da musawi da aulawi. Kaga wani ƙiyasin da ya daidai da ita shine wato ga idan amma ya mutu ba ta gani da shi, amma yana nan da bai tsiyaye ba, amma ko ba ta gani da shi. In an rufe wannan aka zo ta nan gurin aka tattaɓa ta ba ta ji da sauransu. To kaga wannan su ne aibobi guda huɗu da Annabi alaihi salatu wasallam ya nassanta, sai malamai suka nemo na daidai da su, suka nemo na sama da su, suka nemo na ƙasa da su. Daga cikin aibubukan da nassi bai zo a kansu ba, malamai suka binciko, akwai mai yankakken kunne, kunnanta yankakke ne. To shi ma an yi ta bayani sulusi waye yawan kunnen da zai yanke. Sannan akwai mai karyayyen ƙaho, shi ma akwai fuqaha sun shiga bayani akan karyayyen ƙaho, ya karye gaba ɗaya ko mafi yawa ya karye ko babu shi gaba ɗaya ko kuma a'a. Akwai kuma mai datsatsiyar jela, jelarta ta datse. Sannan akwai kuma mara haƙora, wacce take haƙoranta sun zube ko saboda tsufa ko saboda larura da rashin lafiya. Sannan kuma akwai mai yankakken hanci, hancinta ya cire. Sannan kuma akwai fiɗiyayye, shi fiɗiyayye li islahin lahami, wannan aka fiɗiye shi don ya ƙarfi kamar taure da ake masa, wannan babu laifi. To waɗannan su ne abubukan da nassi bai zo da su ba: mai yankakken kunne, mai karyayyen ƙaho, mai datsatsiyar jela, mara haƙora, da mai yankakken hanci, da kuma fiɗiyayye. Wannan nassi bai magana a kansu ba. Waɗanda ya magana: ramammiya, mara lafiya, gurguwa da mai ido ɗaya. Sai malamai suka ce to aka ce ramammiya, kaga babu aula ka ɗauko mara lafiya. Tunda aka ce kuma mara lafiya, kaga kenan ba za a ɗauko wacce take sharafin mutuwa ba. Tunda an ce gurguwa, ba za a nemo mara ƙafa ba. Tunda an ce mai ido ɗaya, kaga ba za a ɗauko makauniya ba, min babu aula. To sannan waɗannan abubukan da ba a kawo ba, su kuma ana ga sun yi daidai da waɗancan da shari'a ta nassanta, shine mai yankakken wato kunne, mai karyayyen ƙaho, ita wannan shine aibi kashi na biyu. Sannan akwai mai datsatsiyar jela, akwai mara haƙora, akwai mai yankakken hanci, akwai kuma fiɗiyayye. Waɗannan su ne aibuka guda shida da nasi bai zo a kansu ba, wanda malamai suka kasa su kashi biyu, wato wanda ya daidai da abin da ba a faɗa ba da kuma wanda yake sama da abin da aka faɗa. Sannan matsala ta bakwai, duk dai a kiyaye kowane aibi, ana son ta zama lafiyayya kawai, kowane aibi ma a kiyaye. Sannan na bakwai, abin da ake so ga dabba, wato ƙiba ake so, yawan nama ake so, ko kuma daɗin nama. Idan za a bi daɗin nama, to yi da rago da tinkiya shi ne shi ya kamata a gabatar. In kuma za a bi yawan nama, to raƙumi ya fi da raƙuma. To kaga idan mutum ya duba ya ga cewa inda zai layyan akwai jama'a da yawa kuma yana da hali, to ka samu girƙeƙen raƙumi ka yi da shi yadda za a iya kasa shi da yawa, mutane su samu nama da yawa. Ko ka samu girɗeɗen sa in kana da hali ka yi, ba ka da hali kuma sai ka tafi zuwa ga, ko da wasu na ga san ne ka sa rago, rago ɗaya ma ya isa. Ba abin ba ana yin su dan alfahari ko nuna isa ba ne. Kaga ana nuna wani kiwataccen rago ana cewa miliyan 1 mutane, ko a nuna sa a ce miliyan 1, kaga ana yawo da shi wanda iyanka ana ga kamar ya fi kowa. To shi ba ana yi dan alfahari ko dan riya ko dan nuna wadata ko don nuna isa ko dan a ce kayanka abin da ya fi kowanne girma ko ya fi kowanne tsada ko kuma ya zama one in town, kai kaɗai ka yanka wannan babu irinsa. Ba wannan ne makasudin yin wannan ba. Makasudi shine lan yanala Allah luhumuha wala dima'uha walakin yanaluhu taqwa minkum. Saboda haka malaman da suka ce a tafi akan yawan nama su suka jeranto cewa raƙumi da raƙuma ne a farko, sai sa da saniya, Sai kuma rago da tunkiya, sai akuya ɗan akuya. An bi yawan nama kenan. In kuma an bi daɗin nama, sai a fara gabatar da rago, shine a gaba, da tunkiya tunda naman su ya fi laushi da daɗi da sauransu, sai kuma awaki, sai kuma shanu, sai raƙuma su dawo ƙarshe a wajen daɗin nama ko kuma ƙarancin kashe kuɗi. Mas'ala ta takwas, wanne ya fi, ko mas'ala ta tara shine a wane lokaci ya kamata a yi layya? Lokacin da ya kamata a yi layya shine bayan an sako daga idi. Bayan an sako daga idi, masu malamai sun ce sai idan shugaba na al'umma da ke yankin ya yanka nasa sai a yanka. An sako daga idi, aka jira limamin da ya muku sallar idi ya zo da ragonsa dama ya yanka, to alama ce ta cewa ya nuna muku cewa kuma ku je ku yi naku yanka. To wannan shine. Daga nan kuma lokacin yanka ya fara, za a iya yi daga nan har zuwa azahar. In ba a samu hali ba, a bari sai gobe zuwa azahar. Wasu malaman sun ce zuwa azahar in rana ta yi zawali, to shikenan abin da aka fi so da ka yi bayan zawali, ƙara ka bari sai gobe da safe ka yi. Saboda haka kamar bayan zawali bai kai daraja yi da safe ba, kuma mutum kai da daddare. Kaga wani sai ya zai layya sai tsakar dare kuma ba wuta dama, sai yanka ragonsa da daddare. Kaga wannan kamar sai a zarge shi cewa rowa yake yi ko kuma na sata ne. Inda kaga mutum zai layya da tsakar dare a cikin duhu, ai ɗayan biyu ne, ko dai marowaci ne, ko kuma na sata ne, ko kuma baya so a ga abin da iyanka. To kaga duk waɗannan abubuwa za su iya kasancewa wanda kuma ba a son a yi mutum ya abin da za a zarge shi. To wannan su ne a mas'aloli guda, wato kenan lokacin layya yana farawa daga lokacin da aka sako idi liman iyanka har zuwa bayan kwana 3 zuwa ƙarshen ayyamu tashrik zuwa 13 ga wata, wanda shine maganar jamhuru. Sai mas'ala ta 10 shine ya za a yi da naman in an yanka. Yadda za a yi da nama idan an yanka shine nassi ya zo cewa za a iya kasa naman nan kashi uku, a yi sadaka da wani, a ajiye wani, a kuma ci wani. Maimakon da mutane an hana su ma su dinga ajiyewa saboda wata shekara da aka yi yunwa, aka ce mutane su daina aje naman layya, kowa ya layya kawai ya fito da shi a cinye nan take. To amma daga baya sai aka ce to an maka sauƙi, zaka iya kasa uku. In an ce ka kasa uku ba ana nufin ka kasa shi daidai wa daida uku ba, a'a, ta wanda zaka ajiye fi yawa, ta yawa wanda zaka ba fi yawa, ta yawa wanda zaka ci fi yawa. Almuhimmi dai ka ci daga ciki, ka kuma yi sadaka da wani, kuma a ajiye saboda watakila wani ya yi tafiya zai iya samu, ko kuma wani zai iya zuwa daga baya, ko kuma dai a ɗan kwana biyu ana cin naman sallah, kaga wannan shi ma yana ciki. To wannan su ne abubuwa guda 10 a taƙaice muhimmai da suka shafi wato hukuncin layya. Sai tambayoyi guda 10. Tambaya ta farko shine za a iya yin sadaka da kuɗin? Yanzu wani zai bugo maka daga Turai ko daga Amurka ko daga wani gurare cewa akwai ƙasar da yin yankan ma matsala ne, harajin da za a ɗora maka da nauyin da za a ɗora maka da ma inda za ka je ka yankan yana da wahala. Da haka ne za ka ga a wasu ƙasashe ana turowa daga Italy, daga Jamus, daga Faransa, wasu ƙasashen Turai, musulmi da suke zaune a can sai su bayar da kuɗaɗen raƙumansu ko shanunsu a je ƙasashen da ba su da dokoki masu zafi kuma suna buƙatar nama, a je a yanka musu a can su ci, su zai samu ladan. To wannan idan abin da aka fi so kai layya kai da kanka a inda kake. To amma idan wata doka ko akwai tsanani a inda za ka yi ɗin, to ka iya turawa da kuɗin a je a yi a wani guri. Ko kuma tunda yin layyan ya fi yin sadaka da kuɗin, saboda ba a so abu ya koma kuɗi. In ka ba mutane ƙofar cewa su dinga sadaka da kuɗi, wani sai ya daina layya gaba ɗaya, sai ka ga ana transfer, a maka transfer kuɗin rago, kai maka wani transfer kuɗin rago, a ƙarshe duk ba wanda ya yanka ragon. To kaga shi kuma so ake wannan alamar addini ɗin da taimakon marashi a ga ta bayyana a fili. Sannan za a iya cin bashi a layya, mas'ala ta biyu. To malamai sun tattauna bashi, suka ce bashi kala uku ne. Akwai bashin rigima, baka aje ba, baka ba da ajiya ba, ko baka tunanin wani kuɗi zai faɗo maka. Kawai ka ci bashi don ka faranta wa matanka, ka faranta wa 'ya'yanka, kuma ka fita kunya, kuma ka yi abin da ba za a zage ka cewa ka kasa yin layya ba. Amma ko makasudi shine baka da hali, baka da iko, baka da wata dama, baka kuma da wato kama siyar ko kama ajiye, baka da komai, sai ka ci bashi ka yi layyan, kuma sai daga baya mutum ya zo yana sallallami cewa ina ma bai ci ko ina ma bai yi layyan ba, ko kuma ina ma bai ɗauki bashin ba. To.
Wannan ba a so mutum ya ɗauki bashin da zai zo ya shiga ɗaka ya tagumi. Nan iyalanka sun gama cin nama kuma sun baka da masu bin bashi, ana tsere da kai. Ka ci bashi, ka yi rago, ba aikin haji yake ba. Za ka yi layya, to hadisi ya zo cewa wanda watan Zulhijja ya kama kuma yana nufin zai yi layya, to kada ya aski gashin jikinsa, kada kuma ya aske gashin jikinsa gaba ɗaya, ko na ina da na hammata da na gaba da gashin baki da gemu da gashin ka, duk wani gashi ka bashi. Sannan kuma kada ka yanke farce har sai an sako tukunna daga idi, ka ma yi layyar tukunna, sannan sai ka zo ka yi aski, ka yanke farce, ka yi gyaran fuska. To wannan wasu kan damu su ta waya cewa, "Malam, to ni wallahi ni gashi ko kaka ya fito sai ta damuna." Muka ce ba wajibi ba ne ba fa. Malaman da suka ce wajibi ne yan kaɗan ne, wanda suka ce ba wajibi ba ne su ne suka fi yawa. Cewa yin wannan doka ɗin an so ne. So in ka takura ko ba za ka iya jurewa har kwana 10 ba ka tare da kuma gashi ba, to wannan ka bawa kanka wani lada. Kamar yadda wani ya kira da ɗazu yake cewa, "Malam, to ni gashi na manta ban yi aski ba, ban yanke farce ba, gashi farcen ya dame ni, gashi kuma abin a rashin aski ma ya dame ni." Na ce to ai dama abu ne mai kyau ake so ka yi ka samu lada. In ka ga ba za ka iya jurewa ba, to shikenan sai ka haƙura, wato ka bar shi. To sannan kuma akwai a mas'ala ta ɗaukan nama zuwa wani gari. Shin za a iya yanka a nan sai kuma a ɗauki naman a kai wani gari? Eh, idan naman nan ya wadata, wato an yi layya a Kano misali, sai zan naman ya wadata a Kano, kuma ga wajen 'yan gudun hijira ko wajen wasu mutane da suke buƙatar nama, kamar a Saudiya da ake yanka miliyoyi na raƙuma da shanu da waye, kaga naman ya musu yawa, su dama ba talaucin nama gare su ba. To shine sai aka yi fatawa a dinga sa su a firji ana kaiwa ƙasashen musulmi da ƙasashen fakirai. To wannan malamai sun ce babu laifi in yayi yawa a iya fita da shi zuwa wani guri, musamman kuma aka zo aka yi a Makka ma ya isa, aka yi a ko ina ya isa, tunda zamani ya canza, yanayi ya canza. Ba so ake ai ta ganin nama ana zubar da shi, ana zubar da kawuna, ana binne su. Bayan ga muna neman kan ragon ruwa a jallo, kuma ka ga kan rago kamar 1000 an binne shi a ƙasa. Saboda to a kaga a sa shi a firji a kawo ƙasashen da suke buƙata a raba musu kyauta, wannan abu ne mai kyau. Sannan ba a siyar da komai a cikin layya. Ba za ka sayar da fata ko kai da ƙafa ko ka siyar da wani ɓangare ba. In ka riga kai layya, komai ya zama sadaka. Hatta ma wanda ya maka fiɗa, mahaucin da ya maka fiɗa da wanda ya maka yanka, ba za ka biya su da naman ba, sai dai in ka biya su kuɗinsu, sannan kuma sai ka ba su nama sadaka. Amma ba za ka biya mahauci da mai yanka da mai wanda ya kula maka da feɗewa a ce za ka biya shi da naman ba. Ba a yin haka. In kai haka, wato shi ma an samu matsala. Sannan sai ka siyo dabba mai lafiya. Da ka siyo dabba mai lafiya, duk sharaɗin nan ta cika, kafin ranar layya ta zo kuma sai ta karye, kuma gashi an ce ba a yi da gurguwa, to babu laifi tunda mai lafiya ka kawo ta karye daga baya. Ko ka kawo mai ƙiba, kafin ranar sai ta rame, ko ka kawo mai lafiya, kafin lokacin sai ta samu kamu da rashin lafiya. Kai mai lafiya ka siyo, amma kafin lokacin sai ta kamu da rashin lafiya. To kaga a nan ba za a ce ba ta yi ba, tunda ainihin ka bi sharaɗin da ake buƙata, sai larura ta zo ta kaddara ta faɗawa abin, ko kuma yara suka bige ta ta ido ɗaya, ko kuma yara suka karya mata ƙafa, ko suka karya mata ƙafa, ko kuma ta kamu da rashin lafiya, ko mai ƙiba ce dama kuma kumburi ne sai ta sace, ko kuma duk dai in ba sakacinka a cikin waɗannan abubuwan da suka faru na aibubbukan da suka zo daga baya, wanda ba da su ka siyo ba, daga baya suka faru kafin ranar sallar ta zo, to duk waɗannan ba za su yi tasiri wajen hana, domin aibi ne da ya zo bayan ka cika sharaɗin da ake buƙata, to wannan ba zai hana a yi layya da su ba. To waɗannan su ne a mas'aloli guda 10 da kuma tambayoyi guda 20 da muka amsa a kan harkar layya. Za mu buɗe layi da wuri saboda masu buƙatar wato yin tambayoyi a kan harkar da ya shafi layya. Kun ji dai abin da muka tattauna, mun tattauna mas'aloli guda 10, za mu sake maimaita su saboda ka a fita daga maudu'in. Na farko, tarihin yin layya. Na biyu, hujjar yin layya. Na uku, hukuncin yin layya. Na huɗu, abin da ake layya da shi. Na biyar, shekarun da ake duba a dabbar da za a yi layya da ita. Na shida, aibubbukan da ake kiyayewa. Sannan na bakwai, abin da ake so, yawan nama ko daɗin nama. Na takwas, wanne ya fi wato Abin nan kalar dabba da ake so a yi layya da ita da kuma siffofinta, mai ƙiba, lafiyayya, ƙosasshiya, mai tsada, mai kyau, mai in fari-fari ma da sauransu. Sannan na tara, lokacin da ake yi, mun faɗi cewa fara daga bayan an sako sallar idi, liman ya yanka har zuwa lokacin 13 ga wata. Sannan kuma za a yi sadaka da naman a ajiye a ci. Sannan kuma sai muka amsa waɗannan tambayoyi. Tambaya ta farko shine sadaka da kuɗin, mun ba da amsa. Cin bashi a yi idan ta ɓata ko an sace, yanke farce, aske gashi, ɗaukar nama zuwa wani gari, ba a biyan mahauci da naman, ba a siyar da komai idan an siyo mai lafiya sai ta samu larura. Assalamu alaikum.
Alaikum salam malam, barka da an lafiya.
Sannu, na lafiya. Kai kana wani guri ana kiɗa kuma.
Lafiya da malam, ya aiki?
Ka kauce daga inda ake kiɗan nan ko mu kashe.
To ba da ma na kauce malam.
To, daga ina kake, waye? Eh, waye kai, daga ina?
Malam, kana magana da Idris Hussein daga Rivers State nan.
Idris.
Eh, ni ne nan malam.
To, kana lafiya? Alhamdulillah. Za ka yi layya ko?
To eh, da ba dai mu taimaka manya dai su.
Ok, to kai ba za ka, to kana da halin yi kuma sai ka taimaka wani ya yi?
Abin da halin, amma na taimaka dai mai gidan sun dai zai yi.
To Allah ya ba da sa'a.
A muna nan lafiya, muna cikin karatu cikin.
To Allah ya ba da sa'a. To Idris.
Muke da awa sosai muna.
To Allah ya amsa mana baki ɗaya Idris, mun gode. Idris daga Rivers ta ce shi bai da hali amma ya taimaka iyayensa su yi. Wasu kuma sai ka ga suna da halin yin, sai su ce wai ai sai dole sai ka yi wa babanka. Wajen yi wa baban naka kai kuma sai ka karsa halin da za ka yi. Bayan shi da bai da hali bai zama wajibi a kansa ba, sai kai ka saka sunansa a ciki yafi. Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Waye daga ina?
Na Salis Muhammad Nasir daga Taraba.
To Salis Muhammad wa?
Muhammad Nasir.
Muhammad Nasir.
Na daga Taraba.
Ok. To kana ji muna magana yau akan layya. Za ka yi layya?
Na malam. Eto.
Ko ku samari da an ce sai ku ce eh to. In waya ce ko mai tsadarta sai ku siya. In budurwa ce za a kai mata kayan zance, kowace irin atamfa ya ku siya, wani atamfa ma ta fi ragon tsada. Da ya Salisu, yanzu kai yanzu ka siyo matarka atamfa amma ka ƙi layya, man Salisu.
Ai malam.
Yanzu kai in budurwarka ana wani yayin wani atamfa ta 50,000 ta ce a siya, za ka siya ko ba ka siya ba?
Ai malam, sai da hali ne, ai shi ma gaba ɗaya ne inda halin.
To yanzu dai baka da hanyar yin lai kenan.
Eh, insha Allah.
To ka siyar da wayar ka mana kai layar.
To.
A'a.
Ai malam, ba ta kai kuɗin ragon ba.
Ta nawa ce wayar taka, za ta yi nawa?
Ba ta wuce 20,000 da.
Na 20,000 ai bai isa ba. To yanzu dai sai mu maka addu'a Salisu, Allah ya hore maka wata shekara kai aure kuma kai layya.
Amin, amin, amin.
To mun gode. Man Salisu daga Man Salisu Muhammad Nasir daga Taraba. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. To wannan ba mu same shi ba. Amma na sa waɗannan kwanaki a shagala da Allahu Akbar, Allahu Akbar, la ilaha illallah, Allahu Akbar, wallahu Akbar, walillahi alhamd. Shi ake kira at-takbirul mutlaq. Shi za a yi ta yi tun da ganin wata har zuwa kwana 13. Halo?
Salamu alaikum.
Alaikum salam. Waye daga ina?
Kana magana da Nuruddin.
Nuruddin daga ina?
Nuruddin daga Niger State.
To Nuruddini. Ya maganar layya, an shirya ko?
Eh, an shirya yadda ya hakika tunani.
To masha Allah, guda nawa za ka yanka?
Eh to gaskiya zan yi layyan nan, to amma dai na siyo abin layyan kuma ya samu matsala.
Ya samu matsala? Ramewa ya ko sacewa aka yi ko ɓata ya ko kuma ciwo ya kamu da shi?
Ya maganar layya, an shirya ko? Eh, an
To ma Nuruddin yana bibiyan mu ta can talabishin ko ta abin nan, bai ji mu nan ba. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sanuna lafiya?
Lafiya lau malam, lafiya.
Waye daga ina?
Hamza ne daga Lagos.
Hamza, kana lafiya?
Lafiya kalau malam.
Yau Hamza muna tattauna akan layya da sharuɗan da aka samu wanda zai layya.
Eh, mun ji.
To ka shirya yin layyan ko?
Insha Allah.
To Allah ya bada sa'a.
Amin amin ya rabbi.
Allah ya karɓa mana. Kuma an duba sharaɗin da aka sa, ka san in sa ne sai ya shiga shekara ta 3, in raƙumi ne sai ya shiga shekara ta 6.
Eh.
Ka duba shekarun ko?
Eh, na duba shekarun.
Ko mai lafiya babu aibi a jiki.
Babu aibi.
Kuma ka nemi ƙwararre ya zaɓa maka, ba mai kumburi aka baka ba.
Sorry kuwa malam.
To Allah sa albarka.
Amin, Allah ƙara basira.
To sai a shagala waɗannan kwanakin, a rage hira, a dinga yawan subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa wallahu akbar wala haula wala quwwata illa billah, da kuma Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar la ilaha illallah wallahu akbar Allahu akbar walillahi alhamd. To Malam Hamza daga Lagos ya ce insha Allah yana shirye-shirye. Assalamu alaikum. Alo? To kai ka muna jiyo ka kuma. Allahu akbar Allahu akbar la ilaha illallah wallahu akbar Allahu akbar walillahi alhamd. Assalamu alaikum.
Alaikum assalam wa rahmatullah.
Waye daga ina?
Eh, Mamman Rabi'u ne daga Adamawa.
To Rabi, kaɗan matsa daga wajen.
To na masa malam, ya gajiya?
Alhamdulillah.
Allah ya aiki.
Ya maganan layya?
Eh, gaskiya maganar layya tana nan insha Allah.
Za a yi ko?
Insha Allah za a yi insha Allah.
To kuma an duba ka'idar da shari'a ta ce cewa a yanka mai kaza mai kaza mai kaza ko?
Eh, gaskiya muna kula da wannan doji insha Allah.
To Allah sa alheri.
Amin, na gode.
Allah ba da sa'a, amin. Muhammad Rabiu daga Adamawa ya ce an shirya insha Allah. Assalamu alaikum. Waye daga ina?
Sunana Umar Faruk daga birnin Kumasi Ghana.
Umar Faruk.
Daga birnin Kumasi Ghana.
Ok, daga Kumasi.
Ai, daga Kumasi Ghana.
Na gane, eh. To kaga muna tattauna akan maganar layya da hukunce-hukuncenta da abubuwan da ya kamata mutum ya kiyaye akan kalan dabbobi da shekarunsu da lafiyarsu da kuma a hukunce-hukuncen da aka faɗa game da cin bashi ko karɓa aro ko rance. To me za ka ce kai, me tambayar ka?
Lalle na ni ma ina kallon shirin ne, na shiga Facebook sai na shiga social media na gan shi.
To an sai raƙumin layyan ko?
Eh?
Ka sai raƙumin da zaka yanka ranar sallah?
Insha Allah.
Raƙumi zaka yanka ko sa?
A zan yanka dai rago ne.
Rago zaka yanka, to Allah ya karɓa.
Ka ta Annabi sallallahu alaihi wasallam.
To Allah ya karɓa, Allah ya karɓa.
Amin amin.
Eh.
Allah dai taimaka.
To sai a shagala, za a yi azumin kuma ranar Arfa aiko.
A insha Allah.
To Allah ya ba mu sa'a. Umar Faruk daga Kumasi Ghana ya ce insha Allah ya shirya, Allah hore masa ɗan abin da zai yanka na rago, Allah karɓa. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum. Malam, amun lafiya.
Waye daga ina?
Muhammad ne daga Jigawa.
Muhammad.
Daga Jigawa.
Eh, to Muhammad, ka ji abin da muka ce ko?
Eh.
To me za ka ce game da tambayoyi akan layya?
Malam, wai shin ya halatta wai yara su haɗa wa mai gidansu kuɗi ko dai wani nasu haka kuɗi ya layya?
Eh to kaga ai uba ne, uba in aka yi masa karo karo ya layya, ai kaga kamar dai an sauke nauyi ne kuma an sauke rigima. Dan wani uba in bai layyan ba sai ga kamar ƴaƴansa ne suka jawo.
Eh, haka ne kan.
Eh, sai ya ce sun hana shi abin layya. Shi za ga wani ma gashi shi ya kamata ya yi, amma sai ya haƙura ya ba uban ya yi dan a zauna lafiya.
Eh, haka ne, ana ji wani daga farko ma ya kira ka na ga maka ya taimaka mahaifinsa.
Yawwa, to ka gani.
Gaskiya ne, gaskiya. To Allah ya saka da alheri.
To amin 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 amin. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Sannu, waye daga ina?
Sunana Aliyu Adamu daga Kaduna.
To Malam Aliyu Adamu.
Na'am.
Kaji muna tattauna akan hukunce-hukuncen layya
Eh, ƙwarai kuwa.
da tuwon sallah da ɗinkin sallah, Wanda mutum yake da hali sai ya yi, in zai iya duka a yi ɗinkin sallah, a yi tuwon sallah, kuma a yi layya.
Eh, haka ne ƙwarai.
In ma da hali a taimaka wasu su yi. To me za ka ce?
Na ƙwarai. Amma akwai ɗan karin bayani da nake so malam ya yi mana ne da Allah akan layyan kamar mutumin da ya rasu haka.
Ok. To kamar yaya wanda ya rasu ya ce a yi masa, ya bar wasiya a yi masa layya ko aka yi masa a nufin?
A ba wai ba wasiya ba, watakila ta malam misali na da mahaifi ko mahaifiya ta rasu, sai watakila ina so in mata layya, ya hukuncin sa yake a musulunci?
Za ka iya musu layya istiƙilalan, ka yanka musu ka ce bayan fa ka yanka naka amma. Za kuma ka iya taranyantar da su a cikin naka ka ce kawai Allah ya baka ladan da kai da iyayenka.
Eh, na gane ƙwarai. Eh, na gane.
Eh, kowanne aka yi inda hali ba matsala.
To na gode ƙwarai, Allah ya saka da alheri.
Insha Allah, amin amin amin. Iyaye ana musu ayyuka mai karɓan niyaba don su samu lada. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Waye daga ina?
Allah ya ƙara mana lafiya da mutan kwana. Abubakar ne daga Qatar.
Amin amin. Ok, Abubakar, yau ma ka same mu ko?
Wallahi yanzu na dawo daga aiki na tadda amai, amma alhamdulillah yawanci tambayoyi na ka amsa. Na ji da kake sai na ji sai da akwai guda biyu ne malam.
Ok. Eh, ok, na gane.
Sai na farko akan maganan kamun baki da ake yi malam, wanda yawanci ya muka ga iyayen ana yi cewa ka karka ci abinci sai an dawo sai an yanka naman rago.
Eh, wannan sunna ce dama ranar ƙaramar sallah in za a fita sai a fara cin wani abu. Ita ko babbar sallah sai an dawo daga idi.
Okay. Eh malam, kamar ni yanzu ina nan Qatar ne kuma na tura da kuɗi can gida za a mu a gida Najeriya. To kuma kan ɗin ya bambanta. Akwai bambanci awa 2, kuma nan suna yin sallah idi daga.
A ai ba ruwanka yanzu, ai ba ruwanka kawai yanzu kai sallar idi zaka je a garin kawai da an sako idi shikenan, ba ruwanka da yaushe aka yanka a nan.
Okay.
Ka yi la'akari da ƙasarka.
Sai kan to na gode.
Ko da zamanin, ko da lokacin ya saba cewa sai da aka fara yin sallah a nan kafin a yi a nan. To kaga inda kake da nan za ka yi hukunci.
Eh. Okay.
Mm.
Sai da Allah malam tambaya ne akan maganan sallar idi ne. Mu muna aikin kamfani ne.
Eh.
To kun yaƙi da saka ranar sallah zaka je aiki. So za mu iya tunda akwai musulmai da kuma akwai masallaci a wajen. Shi za mu iya yin sallar wa jami'i ko kuma ya kamata?
Eh, in dai kun kai adadin da ake buƙata za ku iya yin sallah. Inda ai kaga bai kamata kamfani kuma a ƙasar musulmi ma a ce ranar idi kuma a ce ana aiki ba.
Okay. Ai malam doka ne na kamfani saboda kama misali kamar kamfanin da ake tace gas ko wani abu. To ba za a ce za a bar kowa ba wanda zai da zai ba, to don ba haka ba za a production ba.
Eh, na gane. Eh, gaskiya ne. To ba komai, waɗanda suke a guri idan suna da yawa, wanda suke a gurin suna da yawa za su iya naɗa liman ya musu limanci, ba matsala.
Ni na yi ka'idan da ake wani sati ya kuɗi da Ok, masha Allah, malam na gode sosai.
Ƙwarai, to yayi kyau.
Allah ba da lada.
Amin amin, mun gode. Abubakar daga Qatar ya ji ma abin nan. Assalamu alaikum.
An alaikum malam.
Waye daga ina?
Abubakar Musa ne daga jihar Nasarawa lafiya.
Ok, Abubakar Musa.
Eh, daga jihar Nasarawa lafiya.
Ok, na gane.
Eh, yawwa. Eh, malam tambaya na shine ita layyan nan ka san wasu suna ce inda aka fara ba za a daina ba, to ya ne?
In ji waye ce ba za a to ba sai an sai da hali ba a karama kalla.
Okay, to.
Inda hali a yi, in ba hali za ka iya wannan shekara kuma wata shekara Allah ya hore ma kai, wata shekara in baka da hali sai ka haƙura.
Okay, to kama a misalin in kayan layyan fa mutum zai ci a gida ne a ko kuma ya raba ma jama'a?
Eh.
Shine dai tambaya.
Ai mun faɗa cewa za ka kasa uku, ka ci kaso guda, ka aje kaso guda, ka kuma rabar da kaso guda.
To na gode malam.
To Malam Bakar, mun gode. Malam Bakar daga Nasarawa yana tambaya akan cewa wai mutum ya fara layya sai ya yi dole. To kaga kenan wasu ma yasa suka ƙi farawa. Saboda tsoron kar ka fara ka yanke. To shi aikin alheri zaka iya ci gaba, zaka iya huta, zaka iya rasa abin ma da zaka yi din, ko abin ya ƙaru ka ƙara, ko ya ragu ka rage, ko kuma babu ma ka fasa gaba ɗaya. Duk zai iya jarraba ba yadda ba ta zuwa. Salamu alaikum.
Ko kuma raba ma gaba. Ai mun faɗa cewa za ka kasa uku, ka ci kaso guda, ka ajiye kaso guda, ka kuma raba da kaso guda.
Salamu alaikum.
Na gode to malam.
Rana?
Salamu alaikum. Waye daga ina?
Malam Bakar daga nan. Ya mutum ya fara layya.
Alaikum salam.
Shi yana kallon talabishin yana mana magana, to kuma sautin yana bambanta. Daga wayarka za mu dinga magana da kai. Assalamu alaikum.
Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Waye daga ina?
Ni ne sunana ma Muhammad Nura daga nan Kurna babban layi.
Muhammad wa?
Nura daga nan babban layi Kurna Asali.
To Muhammad Nura.
Na'am.
To me zaka ce?
Misali kamar ranar Idi da aka tashi kana ruwa. Shin za ka iya tafiya a cikin wannan ruwan ko kuma za ka iya bari?
A ka bari, in dai an tashi ana ruwa yayi tsanani kada a je. In dai ba a cikin masallaci za a yi ba.
Gaskiya ne. Godiya nake tashi lafiya.
To amin amin. Muhammad Nura Kurna Asabe. Halo? Halo?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Waye daga ina?
Aliyu ne daga Adama.
To Malam Aliyu.
Na'am, ina gajiya mala.
Kana lafiya? Muna jin ka.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Me tambayar ka Aliyu?
Malam, game da yanka ne.
Eh.
Wani lokaci an kira wasu kamar limamai anguwa su yi yanka.
Eh.
Sukan tambayi sunan mai yin layyan.
Eh.
To, idan kamar masu wanda suka haɗa kuɗi za su yanka shanu, su ma dole sai an ɓaci sunayen su ne wurin yanka.
E dama a wajen layya misali kaga raƙumi mutum bakwai za su iya haɗuwa su yanka raƙumi.
Ɗaya bayan ɗaya.
Mutum bakwai za su iya haɗuwa su yanka saniya.
Na'am.
A wata ruwayan ma mutum 10 suna iya haɗa kuɗi su yi raƙumi daga bakwai ko 10.
Na'am. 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 Na'am.
To kaga ko ba a faɗi sunansa ba, ai Allah ya san su.
Tabbas.
Yawwa, to kaga sai kawai a ce wannan layya ce ta mutum bakwai suka haɗa suka sai raƙumi ko suka haɗa suka sai sa.
Na'am.
Ko ma a ce wani shi suna zai wa ɗansa a ciki, wani kuma na hadaya ne, wani layya ne, duk za a iya samun wannan haɗakar.
Da. Eh. Haka. Haka.
Wani kuma ma na fidiya ne, ya yi fidiya ne na aski da ya ko kaza kaza.
Na'am.
To duk za a iya haɗuwa a cikin wannan mutum bakwai ɗin su zama kowa ya shigo da buƙatarsa.
Na'am. Da. Da.
Wani zai iya shiga hannu biyu, amma ba sharaɗi ne sai an riƙe wuƙa an ce ya Allah wannan ragon Malam Mudi da Malam Shehu da Malam Idi da Malam waye da Malam waye da aka karanto suna.
Sannan wurin yankan. Na'am. Yawwa.
Wani ma takarda ake bashi ya riƙe, an wasa wuƙa raƙumi ko sa ya zazzara ido an yanka shi ana karanta masa sunayen masu shi.
Haka.
To kaga shi Allah baya buƙatan duka karanto sunaye, kawai ka yanka ya san da waye da waye.
Da haka. Da.
Eh.
Ba kuma wani karatu da ake na musamman a wurin yanka bayan bismillah.
Eh, sai bismillah da Allahu akbar.
Na'am.
Bismillah in jini ya fito a ce Allahu akbar.
Da, to yayi malam, Allah ya saka da alheri.
Eh, insha Allah, amin amin.
Sannan malam, abun yankan dole ya fuskanci gabas alƙibla.
Eh, sosai kuwa, ai ana son ya kalli alƙibla.
Na'am, na'am.
A samu ƙwararre kuma ya danne shi kuma a ba sa wuƙa sosai.
Na'am. Eh.
Don kada ya zama an masa an ta giggirbawa bai yanku ba.
Eh, da wannan kuma haka.
A samu kuma ƙwararre wanda ya iya yanka kuma a danne masa sosai, don wataran sai an fara yankan in ya zabura ɗin nan sai ka ga wuƙar ta faɗi ko kuma ka ga hannu ya kauce daga inda ake yankan.
Yawa. Haka ne, yana faruwa, yana faruwa.
Eh, to shikenan.
Yawa, sai ɗazu kuma kana bayani game da wanda ya tambaya ba iyaye.
Eh.
Baka karatar ba sai aka kira ka abun nan.
Eh, na ce iyaye idan mutum yana da hali ya taimaka musu su yi, amma shi ya fara yi. In suna da rai ka yawa mamata kaga sai ka tarayyantar da su a cikin naka, ka ce Allah ladan, ka yi niyya a zuciyarka cewa da kai da iyayenka Allah ya baku ladan.
Eh, kamar wanda mamata ne hakan nan. Na'am.
In kuma da hali in kuma da hali sai ka siyo ka yanka musu nasu daban.
To Allah ya saka da alheri. Na'am, na fahimta, na fahimta.
Eh, ƙwarai kuwa.
Adalla, Allah ya saka da alheri.
To amin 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 amin. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, wallahu akbar, Allahu akbar, lillahi alhamdu. Waye daga ina? Waye daga ina? Salamu alaikum. Daga ina? Ok, daga Damagaran, waye daga Damagaran? Na'am? To, me kake so ka ce? To, layinsa ya makale daga Damagaran Nijar. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ibrahim ne daga Katsina.
To Ibrahim daga Katsina.
Eh, daga Katsina ma.
To Ibrahim, me zaka ce ana magana akan layya?
Malam, tambayar da nake yi shine ni a lissafin da nake ɗazun kawai sai na ji aka ma
Aka ma aski. Kai wani irin lissafi kake yi bayan yau a Saudiya yau ɗaya, a Najeriya yau ɗaya?
Wallahi yadda aka gama askin kana na tana, amma na san cewa dama jiya wai jiya an ga wata. Amma yadda aka gama askin.
Ok, ba ka manta ne?
Ya na manta.
A ba komai, ai mantuwa ba abin da ba ta jawa.
Yawa, to tambayar kawai da nake kenan malam, Allah ya ƙara.
Eh, ba matsala. Amin amin. Malam Ibrahim daga Katsina ya manta ya aski yau. Kuma ya san an ga wata je shi kuma yana son ya layya, yana son ya. Assalamu alaikum.
Alaikum salam, Allah ina wuni.
Lafiya lau, waye daga ina?
Alhaji Bala daga Maiduguri.
Alhaji Bala, kana lafiya?
Alhamdulillah, sai malam ya muna jin daɗin wa'azinka da nasihohinka, alhamdulillah, mun gode, Allah ya saka da alheri.
To amin Alhaji Bala, mun gode.
Masha Allah.
Yau muna magana akan layya, Alhaji Bala.
Na'am.
Eh. To ka an shirya layya ko?
Muna mun tana da insha Allah za mu yi.
To Allah ya ba da sa, Allah ya ba da sa ya ƙaro arziki da lafiya.
Za mu yi. To tambaya na shine muna kewaye da wayanda ba sa sallah, za a iya ba su nama?
Na'am. Eh, ƙwarai kuwa, ai maƙota ne.
Na'am.
Kaga maƙoci ya ga ana cin nama ba a bashi ba, ai kaga sai ya ga kamar ruwa ake yi.
Na'am.
Yawwa, zaka iya ba su a matsayin maƙota.
Na'am.
Wataƙila ba su ma zai kyau su ga cewa an kyautata musu. In ana zaman lafiya sai a ƙara zaman lafiya. Yana magana akan bayar da nama, yana da maƙota waɗanda ba musulmi ba, zai iya ba su naman layya? Muka ce zai iya ba su. Maƙoci ai ba abin wasa ba ne. Salamu alaikum. Na'am.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Waye daga ina?
Ni malam, kana magana da Salisu Rabi
Daga ina?
daga nan Kano.
To, me sunanka?
Salisu Rabi.
To Salisu, kana lafiya?
Alhamdulillah malam, ya ƙoƙari.
To alhamdulillah. Me za ka ce to akan wannan?
Eh malam, mu tambayar mu kamar wanda kai magana akan wanda suka rasu.
Eh.
To su za a iya haɗa su ne kawai in aka yi kudurci kawai naman da za a kasa ɗin, misali raƙumi ne sai aka kasa da nasu iyayen, sai a rabar da shi kawai, ko kuma aka ba wasu suka ci ya halatta?
Eh, sai a raba ko a ba wasu su ci ɗin ma. Ai dama ba naman ne, ba naman ba ne, yin kyakkyawan niyya ne yake kaiwa ga Allah.
Gaskiya ne.
In aka yi niyya mai kyau shikenan.
To Allah ya saka da alheri.
To amin amin, mun gode. Alhamdulillah. Jama'a mun zo ƙarshen wannan shiri bisa lokacin da muka ɗiba ya cika. Shirin namu takensa shine hukunce-hukuncen layya, wanda kuma mun samu kira kusan mutum 14. Akwai Idris Hussein daga Rivers State, akwai Salisu Muhammad Nasir daga Taraba, akwai Nuruddin daga Niger State, akwai Hamza daga Lagos, akwai Muhammad Rabiu daga Adamawa, akwai Umar Faruk Hamisu daga Ghana, akwai Muhammad daga Jigawa, akwai Aliyu Adamu daga Kaduna, akwai Abubakar daga Qatar, akwai Abubakar Musa daga Nasarawa Lafiya, akwai Muhammad Nura daga Kurna Rijiyar Lemo daga Kurna, akwai Aliyu daga Adamawa, akwai kuma Ibrahim daga Katsina, akwai Alhaji Bala daga Maiduguri, sai kuma wani daga Damagaran, sai kuma na ƙarshe shine wato daga Kano Salisu Rabiu. To duk muna muku fatan alheri, Allah ya sa mu yi sallah lafiya. Wanda suke da halin yin tuwon sallah da ɗinkin sallah su yi wa kansu su yi wa wasu, kuma waɗanda suke da daman yin layya da wanda za su haji da wanda za su yi azumin Arfa, Allah duk ya karɓa mana baki ɗaya ya sa mu gama lafiya. Wassalamu alaikum.